Muminai, ku zo mu taya Zara jaje.
Hussein.
An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein. Muminai, ku zo mu taya Zara Hussein.
jaje. An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein.
Muminai, ku zo mu taya Zara jaje.
Hussein.
An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المذكورين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم عجل فرج من بفرجه فرج أوليائك يا رب العالمين. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna taya dukkan musulmai muminai maza da mata na dukkan duniya jaje na zagayowar wannan rana, ranar da imami na uku a cikin jerin limaman shari'a a immatu Ahlul Bait alaihi salam, Imam Hassan al-Mujtaba bin Ali bin Abi Talib alaihi salam, ya yi wafati. Wato a daidai irin wannan rana, ranar 7 ga watan Safar, ranar ne imami na uku ya yi wafati. Muna taya al'ummar musulmi jaje da zagayowar wannan rana. Insha Allah a wannan rana za mu karanto ɗaya daga cikin wasiyoyin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda ta ke kunshe da wasu ba'adin nasihohi, ko kuma in ce wasu ƙa'idoji waɗanda idan mutum ya riƙe su a rayuwa ya ɗabbaƙa su, to zai zama na cewa ya rayu salin alin ba tare da fuskantar matsaltsalu ba a cikin rayuwar shi ta duniya. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yake cewa: la tatakallaf ma la tudiqu, wato kaka ɗora ma kanka abinda baka iyawa. An gane ai, abu ne ka san cewa ba za ka iya shi ba, sai ya zama na cewa ka ɗora ma kanka shi. Yace wala tata'arrad lima la tudriku, wato kada ka dinga yin ƙoƙari na riska abin da ba za ka riske shi ba. Mutum ya ta ƙoƙari cewa sai ya riske wani abu, kuma alhali ya san cewa ba zai riske shi ba. Ya ce wala ta'id bima la taqdiru alaihi, kada ka yi alƙawari akan abin da ba za ka iya, baka da iko akan shi. Abu ne ka san cewa baka da iko akan shi, amma kuma za ka zo ka yi alƙawarin shi. Ya ce wala tunfiq illa bi qadari ma tastafidu, kada ka ciyar, kada ka kashe kuɗi. An gane ai, kada ka ciyar sai a kan abin da za ka amfana da shi. Wato kada ya zama cewa mutum ka kasance mai almubazzaranci kenan. An gane. Ya ce wala tadlub min aljaza'i illa bi qadari ma indaka min al'ana, kada ka nemi lada illa akan abin gwargwadon abin da kake ka sha wahala. Misali, kada ka ya zama cewa ka nemi lada akan wani aiki face gwargwadon wahalar da ka sha. Wato za ka nemi lada ne gwargwadon wahalar da ka sha. An gane ai. Ya ce wala tafrah illa bima nilta min da'ati Allah tabaraka wa ta'ala, kada ka yi farin ciki face akan abin da ka samu na daga da'a Allah subhanahu wa ta'ala. Wato farin cikin ka ya kasance saboda da'a Allah ne. An gane. Ya ce wala tatanawal illa ma tara nafsaka ahlan lahu, ya ce kada ka tattauna magana a wani wuri ko a wani maudu'i sai akan abin da kake ganin cewa kai ahali ne na yin wannan magana, wato ka cancanta kai magana a kai. An gane. Duk waɗannan hani ɗin da imamu ya yi, meye dalili? Gashi nan zai kawo. Ya ce fa inna takallufa ma la tudiqu safahun, ya ce domin ka ɗora ma kanka abin da ba za ka iya ba, ya ce wannan wawanci ne. Wasa'aya fi ma la tudriku ana'un, shi kuma yin ƙoƙari, yin sa'ayi akan abin da ba za ka riske shi ba, shi kuma wannan wahala ne, tunda ba za ka riske shi ba. An gane. Ya ce wa'idata ma la tunjizu tafdihun, shi kuma yin alƙawari akan abin da ba za ka iya cikawa ba, wato ka ɗauki alƙawarin da ba za ka iya cikawa ba, wannan kuma fallasa ne, kamar ka fallasa kanka ga mutane da kuma su waɗanda ka yi ma alƙawari ɗin. Ya ce wal infaqa min ghairi fa'idatin harbun, Shi kuma ka ciyar ba tare da wata fa'ida ba, wato almubazzaranci kenan, yace wannan khasara ne. An gane ai. Yace wa ɗalabal jaza'i bi ghairi ana'in sakhafatun. Shi kuma neman lada ba tare da wata wahala ba, shi kuma wannan shirme ne. Wato kawai yanzu ka so kake a baka lada, a baka jaza, kuma baka yi aiki ba, ba wata wahalar da ka sha. Imam ya ce wannan shirme ne. Wa bulughal manzilati bi ghairi istihqaqin yushfi ala halakati. Shi kuma mutum ya samu wani matsayi, wato ya kai zuwa ga wani mataki ba tare da ya cancanci wannan matakin ba, wannan yana kai shi kusa da halaka, wal iyazu billahi. Wato idan ka duba da kyau za ka ga cewa eh, lalle wannan wasu ka'idoji ne Imam ya bamu waɗanda in dai muka riƙe su kuma muka ɗabbaka su, to rayuwarmu za ta tafi salin alin ba tare da wata mushkila ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma a'immatu ahlul bait alaihi salam fadila da karama, mu kuma ya ban mu a tafarkin su a wannan duniya, sannan ranar gobe kiyama kuma ya tashe mu a ƙarƙashin inuwar su, bi barakati salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.